بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman kariyarsa, muna ga neman agajinsa, muna neman kulawarsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Muna roƙon Allah ya shirye mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah ya ƙaddara ɓata a gare shi, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu sauraronmu a cikin wannan shiri namu na Addini da Rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman kariyarsa, muna neman agajinsa, muna neman kulawarsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah ta'ala ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah ta'ala ya kaddara bata a gare shi, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu da sauraron mu a cikin wannan shiri namu na Addini da Rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci wanda ta ƙunshi a cikinta akwai sallama, a cikinta akwai albarka, kuma a cikinta akwai rahama. To Allah ya amintar da mu, Allah ya mana albarka, kuma Allah ya mana rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tattaunawa a cikin wannan shiri namu na Addini da Rayuwa, inda muke magana kan abubuwa da suka shafe mu na aƙidanmu da ibadanmu da mu'amalanmu da kuma halayenmu. Domin wannan addini namu babu abin da babu a ciki. Duk bayanin da za ka yi ko ba zai fita daga babuka guda huɗu ba. Ko kana tattauna batun imani da aƙida da tauhidi wanda ya shafi haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala da abubuwan da Allah ta'ala ya bayani akai wanda suka shafi imani da ghaib. Ko kuma kana magana akan shari'a da dokoki na sallah, azumi, zakka, haji da makamantan ibadodi da ake kai tsaye tsakanin mutum da Allah. Ko kuma kana magana akan ibada wacce ta shafi mu'amala ta yau da gobe kamar aure, kasuwanci da sana'a da baci da rance da aro da tsintuwa da mu'amalar jingina da makamantansu. Ko kuma kana magana akan abin da ya shafi halayya da ɗabi'u kamar gaskiya, amana, alkawari, jarumta, shaja'a, ƙarfin hali, adalci da makamantansu. So duk bayanin da za ka yi ba zai fita daga waɗannan babuka guda huɗu ba. Kuma mun san kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, inna dina inda Allahil islam, Musulunci shine addini a wurin Allah. Malam Sa'idi yana cewa addinu mabaniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, fa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al a'la min al masalihi, wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabu al adna min al mafasidi, wa min qawaid shari'ati taysiru fi kulli amrin nabahu ta'siru, wa laysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma'a ittirari, wa kullu mahzurun ma'a darura bi qadri ma tahtajuhu ad-darura. Ma'ana yana so ya gaya mana addini babu abin da babu a ciki. Addini jawo abin da zai amfane ka ne na duniya da lahira, da tunkuɗe maka abin da zai cuce ka a duniya da lahira. Idan abubuwa guda biyu masu kyau sun haɗu, ka ɗauki mafi girma ka yi in ba za su haɗu gaba ɗaya lokaci guda ba. Idan abubuwa na sharri sun haɗu, ba yadda za ka kauce musu gaba ɗaya, to ka aikata wanda yake mafi karanta a ciki. Idan ɓarna da masala ta haɗu, to a duba wanda ya fi rinjaye. Idan ɓarna ta fi rinjaye, to sai a bar shi. Idan alherin ya fi rinjaye, sai a yi shi, duk da wancan ɓarnar da ke ciki, amma kuma amfanin ya fi rinjaye. Duk da sharrin da ke ciki, amma alherin ya fi rinjaye, to sai a yi shi. Haka wancan kuma, ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisatan aw rajiha.
Wala yanha illa amma mafsadatuhu khalisatun arajha. Addinin Musulunci baya umarni sai da abin da tsantsan maslaha ne ko maslaha mafi rinjaye, ko baya hani sai ga tsantsan sharri ko kuma sharri mafi rinjaye. Idan an samu tsantsan sharri, shari'a ba ta son. In an samu sharri mafi rinjaye ma, shari'a ba ta cewa ayi. In an samu alheri tsantsa, shari'a tana cewa. In an samu sharri mafi alheri mafi rinjaye, shari'a tana cewa ayi. Abinda kuma ya zama da sharrinsa da alherinsa kai ɗaya ne, wanda da wuya a samu, to wannan kuma sai a yi tawakkufi a ji abin da malamai za su ce. Daga cikin manufofin addinin Musulunci shine wato ba da kariya ga wasu mahimman al'amura da suka shafi rayuwar ɗan adam guda biyar, wanda ake kiran zaruriyatul khams. Shine ba da kariya ga addini da tabbatar da addini da tsare addini, bayar da kariya ga rayuka, bayar da kariya ga dukiya, bayar da kariya ga mutunci, da kuma bayar da kariya ga hankali da nasaba. Waɗannan su ne matakai guda biyar waɗanda wato ake so mutum ya tsaya kai da fata ya tabbatar da cewa an ba su kariya, an ba su tsari. Daga cikin manufofin kare wato rayuka akwai wato ko kuma manufar kare addini. Na farko, a kafa addinin. Na biyu, a kiyaye addinin. Na uku, a tsare addinin. Na huɗu, a yaɗa addinin. Na biyar, a karantar da addinin. Na shida, a tsare addinin ga barin barazanar gushewarsa da kuma maye. Duk wani abu mai sa tambele, duk wani abu mai sa marisa, duk wani abu mai gusar da hankali, sawa'un sha ake ko ci ake ko allura ake ko ɗanɗanawa ake yi ko shaƙawa ake yi ko kuma shafawa ake, mutuƙa yana bugar da mutane, yana gusar musu da hankali, ya sa su bugu su yi marisa, wannan shari'a bata yarda da shi ba, don hankalin nan babban daraja ce ga ɗan adam. Idan mutum ya haukace, ya zama ya shiga tambele, ya shiga hauka, to kaga alƙalamin ma sauka yake a kansa tunda ba shi da amfani. Sannan kuma shari'a ta zo da abin da zai tsare wato a dukiyar jama'a. Aka hana sata, aka hana ƙwace, aka hana fashi, aka hana zamba cikin aminci, aka hana cin kuɗin ruwa, aka hana algus, aka hana sane, aka hana wato duk wata hanya da mutum zai ci kuɗin wani ba tare da shari'a ta amince ba, ba tare da daɗin rai ba, ba tare da kwanciyar hankali ba, ba tare da yardar shari'a ba. Shari'a ta toshe wannan don a tsare wa mutane dukiyoyinsu. To haka nan kuma aka yi doka ta tsare mutunci, dokan ƙazafi da ƙage da sharri da ɓata suna, sawa'un a gidajen talabishin ne ko a gidajen rediyo ko a jaridu ko a social media. Ba a yadda ba wani ya wani ƙazafi ko ya ɓata masa suna ko ya masa sharri ko kuma ya jingina masa wani abin da ba bai sani ba ko bai yadda ba ko bai amince ba ko bai aikata ba da makamantan irin waɗannan. Duk wannan amfaninsa an yi shi ne domin a tsare wa mutane mutuncinsu, a tabbatar wani bai shiga mutuncin wani ba, wani bai shiga cikin wato haƙƙin wani ba. Waɗannan su ne matakai da shari'ar Musulunci ta kawo domin ta ba wa hankalin mutane kariya. Haka kuma ta ɓangaren nasaba, shi ma an hana wani ya shiga cikin wato a nasaba wani ya ɓata masa nasaba. Da haka aka hana zina, aka hana luwaɗi, aka hana maɗigo, aka hana bin dabba. Duk wata hanya da ba aure ba, ba kuma alaƙa ce wacce take ta kuyanga da bayi da sadaka ba, wanda ita kuma yanzu kusan ta ƙare. To wannan su ne matakai. So za mu tattauna yau ne akan illar ƙazafi da sharri a cikin al'umma. Ƙazafi da sharri da ɓata suna da ko a rubuce ko a karance ko ta hanyar murya, wannan babban sharri ne a cikin aljama'a. Allah bai yarda wani ya ɓata wani suna ba, bai yarda wani ya wani ƙazafi ba, bai yarda wani ya shiga cikin haƙƙin wani ta hanyar yi masa ƙage ba, wanda kuma yanzu ƙagen ma a wajen wasu ya zama sana'a, ƙage a wajen wasu ya zama hanyar cin abinci, ƙage a wajen wasu ya zama hanyar neman kuɗi, ƙage a wajen wasu ya zama da shi suke neman abin da za su ci su gudanar da rayuwarsu ta hanyar yi wa mutane ƙazafi. Inna min shiraril khalq almasha'una bin namimati. Yana daga cikin mafi ashararan mutane almasha'una bin namima, su ne masu yaɗa annamimanci. Almufarriquna bainal ahibba, masu raba tsakanin masoya. Albaguna lil bura'il aib, ma ko sanda ko kere, ha gane, ka jefi mutum da shi ka illata shi, wannan shine asalin jifa hissi. Jifa ko ma'anawi shine Ka jefa masa wata kalma ko ka jefa masa wani abu wanda wato zai ɓata masa suna, kamar ka tuhume shi da zina ko liwaɗi, ko ka tuhume shi ta hanyar ɓata masa suna ɓarawo ne, fasiki ne, fajiri ne, ka faɗo wasu abubuwa da yawa a kansa wanda za a nemi ka zo ka kare kanka, ka zo ka tsare kanka. Idan ka kasa kare kanka, ka kasa tsare kanka, ka kasa kawo hujja, to wannan za a yi maka haddi. Za mu ji wuraren da ake wa mutum haddi a kai. Ƙazafi da ƙage da sharri haramun ne, da littafin Allah ya yi magana kan haramun ne. Me hujja? Allah ce innal ladhina yarmuna al muhsanati al ghafilatil mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirati wa lahum azabun alim. Lalle waɗanda suke jifan katangaggu gafalallu muminai waɗanda ma ba san ma laifin ba, Allah an ce su a duniya da lahira kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Kaga Allah ya ce Allah an ce su a duniya da lahira kuma za a yi musu azaba mai tsanani, za a yi musu azaba mai girma. Da kuma hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito da Muslim, wanda Annabi alaihi salatu suke cewa ajtanibu as-sab'a al-mubiqati, daga ciki ya ce qazaful muhsanatil mu'minatil ghafilati. Daga ciki akwai yin ƙazafi da yin sharri da ɓata suna ga wanda yake katangagge ko katangaggiya, mumina ko mumini, wanda kuma ba aikinsa ba ne, ba a kuma san shi da wannan abun ba. Kai kayi ne don kai ka nemi suna, shi kuma ka ɓata masa suna. Sannan malamai duka na musulunci sun haɗu akan haramcin wani ya ma wani ƙazafi, kuma sun ƙirga shi cikin manyan manyan zunubai, kaba'ir zunub, mutum ya wani ƙazafi. Da haka ƙazafi babban abu ne da shari'a take neman a ɗauki mataki na gaggawa a kansa. Duk wanda ya jefi wani ya masa ƙazafi kuma ya kasa kawo hujjoji da zai tabbatar da wannan ƙazafin da ya yi, to shari'a ta nemi a yi masa bulala guda 80 idan ɗa ne, a yi masa 40 idan bawa ne, ko mace ko namiji, a zane shi bulala 80. Wallazina summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jaldata. Allah ya ce waɗanda suke jifar katangaggu, waɗanda kamammu, kake ashe wani mutum ba kamamme ba ne, dama sana'arsa ce, to kaga wannan shi ma ba zai iya fitowa ya ce a masa ƙazafi ba, dan ya san hujjoji na nan tili da za a jefa masa su. Sannan ya kasa kawo hujjoji guda huɗu. Me yasa Allah ya sa sai an kawo hujjoji ko shaidu guda huɗu? Saboda a kare mutuncin mutum. Ɗaya shaida ɗaya ba zai isa ka ce shaida ta guda ɗaya ba ne, in dai a babin ƙazafi ne da ƙage da sharri, shaida ɗaya baya wadatarwa. In ka ce ina da wani shaidan ma, to shi ma ba zai wadatar ba. In ka sake kawo wani shaidan ma ba zai wadatar ba, sai ka kawo shaidu guda huɗu. Kuma shaidun su ma sai an jinjina su, an tabbatar cewa ba na siye ba ne, ba na siyarwa ba ne, ba lalatattun mutane ne da za a haɗa baki da su su zo su ba da shaidar ƙarya, shaidar zur don a biya su ba. Idan aka gano lalatattu ne, to ita kanta shaidar ta lalace. Akwai shaidun tazkiyar shaidu, akwai tazkiyatu shuhud. Su kansu waɗanda za su ba da shaidar akwai matakai da an ɗauka, sai an tsarkake su, sai an wanke su, sai an tabbatar cewa suna da darajar da za su faɗi magana a yadda, suna da darajar da za su ba da shaida a karɓa. Nan ba haka ba, shaidar ta zube, saboda haka har yanzu a matsayin an yi ƙazafi na nan. Kaka ce ai na kawo shaida, to shari'a za ta iya jinjina shaidar taka kafin ta karɓa. Sannan bayan wannan kuma akwai kuma bayan haddi ɗin nan, to kuma ba za a sake karɓar shaidarsa ba, shi ba za a karɓar shaidarsa ba. Gaba ba zai ƙara zuwa tunda ya zo wato ya yi wa wani ƙazafi kuma ya kasa kare kansa da hujjoji, to za a yi masa bulala 80, za a yi hukunci da cewa shi fasiki ne, sannan kuma ba za a ƙara karɓar shaidarsa ba akan wannan abin da ya wani ƙazafi da makamantansu. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiquna. Allah ya ce kada ku karɓi shaida a gare su har abada, waɗannan su ne tantiran fasikai. To amma tunda Allah ya ce illal ladhina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Idan shi wanda yake wa mutane ƙazafi ya tuba, me ya tuba shine ya janye, ya dawo ya ƙaryata kansa. Shi yasa zaka ji an ce an ba wa mutum awa 24 ya fito ya ƙaryata kansa. Wanda ya gaya maka magana da ta yi maka ciwo, ko malami ne akan mumbari ya maka ƙage, kai shi ƙara kotu, ka ce ya zo ya kare kansa. Don wasu malaman gaskiya suna kirinki, sai mutum ya hau mumbari ya dinga kama sunayen mutane, yana musu ƙage, yana musu sharri.
Yana jefa musu maganganu waɗanda za su taɓa mutuncinsu da na iyalinsu da na jikokinsu da na 'yan uwansu da na masoyansu, su faranta wa maƙiyansu, su kuma daɗaɗa wa maƙiyansu, su kuma ɓata wa iyalansu da 'ya'yansu da jikokinsu da masoyansu da ma iyayensu, duk su ɓata musu suna. Kuma wataƙila wani ya riƙe kalmar nan ya ta jinjina ta har tsawon shekaru. To duk wanda ka gani, ko malami ne ya hau mumbari, ko wani ɗan siyasa ya shiga gidan rediyo, ko ne shiga social media, kai shi ƙara in dai ya ɓata maka suna, ka ce ya zo ya kare kansa ko ya nema maka haƙƙinka. Ka nemi haƙƙinka. Ya shari'a ta baka dama ka nemi haƙƙinka, ka tsaya tsayin daka. Ko da kuma irin maganganu ne da za a ce shagube ne ko jirwaye ne ko wata kalma ce mutum ya maka ita ta zaurance ya maka, ko kuma ya maka wata kalma da baƙan magana ce wacce kuma a cikinta akwai cin mutunci da ƙazafi da ƙage. Shi dama akan labari ake samun wannan, ya ba da labarin cewa ka yi abin da baka yi ba, ko kuma ya kora abin da ka yi, ya tabbatar maka da wani abu. Ba sa son an yi ƙazafi a janye, ba sa son an yi sharri a janye, sun fi son sharri ya ta yaɗuwa, an fi son jinsa. Wasu mutane ɗabi'ar da suka fi sha'awa kenan. Wannan su ne kunce-kunce guda uku. To me yasa addinin Musulunci ya tsananta wajen ƙazafi, ya hana ƙazafi? Saboda Musulunci so yake yi jama'a ta zauna lafiya, gari ya zauna lafiya, zukatan mutane zauna lafiya, ba wanda yake jin zafi ko haushi game da wani. Yanzu ma wani ƙazafin ma mutum in ya gama ba a ma yin ba, zai iya zuwa ya ɗauki hoton mutum. Da yake yanzu AI ɗin nan ana nan a AI, sai ka ga an ɗauko ma mutum kana zaune kana wa'azi ma ya turo mata su rungume ka ko su yi maka kiss. A turo su na AI ne su zo su maka, su rungume ka kana karatu. Ba abin da ba a yi yanzu. Da haka ma mutane suna gama wannan abin har ma ya zama abin dariya ma, amma daina ma ɗaukansa a matsayin wani abu da sauransu. To wannan yana cikin abin da wani kuma ya je ya haɗa kai da wata ta zo ta ce ai wane ya yi kaza da ita, ko ya haɗa kai da wani ya ce da shi aka yi kaza a biya shi. Sai jama'a su ga cewa to wanda yake fasiki, Allah ya ce fasiki ne, wanda ya mutane ƙazafi ta ƙaƙa, wani zai shiga rediyo ya faɗi magana ta fasikanci ta fajirci akan wani kuma a ce gaskiya yake. Shi mai yasa ba ƙaryata shi ba? Tunda asalin labarin ƙarya babu shi, sai an tabbatar da shi da hujja da dalili. Akwai wani malami da taɓa hawa kan mumbari ya ma wani mutum ƙazafi, ya kai shi kotu. Kotu ta ba malamin dama, ka je ka janye akan mumbari a wata juma'a mai zuwa, ko kuma a yi ma bulala 80. Dole ya zo kan mumbari ya ce to wannan magana da ya faɗa ya janye ta, kuma babu ita, kuma ba gaskiya ba ce, kuma yana neman afuwa. To da ana wa mutane haka, kowa zai dinga jinjina kalmomin da zai faɗa, zai jinjina abin da zai faɗa akan jama'a da kama sunayensu da jingina musu abin da ba daidai ba. Haka ya kamata mu daina wannan, musamman ni na fi damuwa ma da na masu wa'azi da na masu karantarwa da na masu, domin su suna wakilta addini ne. Ya kamata maganganunmu su zama muna tsaftace su, muna tsarkake su, muna auna su, muna lissafa su, muna kuma saka su akan inda ya dace. Su dama 'yan jagaliya waɗanda sana'a su ce wannan, to su ma za ka ga kullum a cikin zane su. Kuma a kiyaye mutuncin jama'a, a kuma yanke, kuma a gusar da irin waɗannan munanan kalmomi, a kuma toshe ƙofar yaɗuwan alfasha tsakanin muminai da kuma ƙiyayya. Don kuwa aka yi masa ƙazafi zai ji babu daɗi, kuma zai ɗau mataki, kuma zai ji babu daɗi, kuma zai yi ƙoƙari ya ga ya kare mutuncin kansa ko ma ta wace hanya ce. Saboda haka kun ga ashe kenan ƙazafi abu ne da ya kamata a yi tir da shi, a yi Allah wadai da shi, a kuma nemi kawar da shi daga cikin jama'a. Akwai sharuɗa da malamai suka saka a kan shi wanda aka wa ƙazafi da kuma wanda zai masa ƙazafi da kuma hanyar da aka bi aka yi ƙazafin wajen gabatarwa. Shi alƙazif, mai yin wato shi ƙazafin, da almaƙazuf, wanda ake wa ƙazafin, da kuma hanyar da aka bi aka yi masa ƙazafin, da lafuzza da kalmomin da aka yi amfani da su wajen yin ƙazafin, da kuma nau'in ƙazafin, rubutaccen ƙazafi ne ko kuwa da murya aka yi ƙazafin ko a rubuce aka yi, sannan me ƙarfin tafiyar wato shi kansa ƙazafin, sannan ƙazafi ne da ya shafi ɓangaren addininsa, a cikin addininsa aka yi masa ƙazafi, kamar a ce kafiri ne alhalin shi musulmi ne, ko a ce shi ɗan bidi'a ne alhalin shi Ahlus sunna ne, ko kuma a ce masa zindiki ne alhalin shi ba zindiki ba ne, ma'ana a kafirta shi ko a sassauta, ko a ce shi munafiki ne alhalin shi ba munafiki ba ne, Ko a ce murtaddi ne alhalin shi ba murtaddi ba ne, ko kuma a ce masa wato ɗan biɗa ne alhalin shi ba ɗan biɗa ba ne. Duka waɗannan kana iya neman haƙƙinka. Mutum ya ce maka ɗan biɗa, sai ka ce kawo dalilin da yasa ka zama ɗan biɗa da malaman da suka faɗa. In shi ya ƙirƙiri wannan ya jingina maka baka yadda ba, kana iya kai shi ƙara kotu, alƙali ya nema maka haƙƙinka. Mutum ya zo ya ce maka kafiri, kana da haƙƙi ka kai shi ƙara kotu, ya kafirta ni, ya fitar da ni musulunci, ni ko musulmi ne. So ya tabbatar da wato kafirci na, ko kuma ya janye ya kuma ba da haƙuri. Ko mutum, wannan shine abin da ya shafi ƙazafi a cikin addini. Ko kuma mutum ya zo ya maka ƙazafi a cikin babin ya ce ka yi kisan kai, kaga wannan dole ya kawo hujja. In bai kawo hujja ba, to dole ya janye wannan cikin ƙazafi a cikin harkar da ta shafi rayuka, ya ce kai ne ka kashe wani, alhali ba kai ka kashe shi ba, ko da kai aka haɗa baki aka kashe wani, ko kana da masaniya akan kashe wani. In ya kasa kawo hujjoji, dole ka nemi haƙƙinka. Shine ƙazafi a cikin rayuka. Akwai ƙazafi kuma a cikin abin da ya shafi wato dukiya, ce kai ɓarawo ne, ko ce kai ɗan fashi ne, ko kai ɗan kidnapping ne, ko kai informer ne, ko kai abin nan, wato abin nan, ya faɗi wani abu a cikin harkar dukiya ya ce kana yi kuma baka yi. To ƙazafi kenan cikin harkar dukiya, dole ya zo ya kare kansa. Idan ya kasa kare kansa, to dole ne ya janye wani abu ko ka nemi haƙƙinka a shari'a. Sannan akwai ƙazafi akan abin da ya shafi wato harkar hankali. Ya zo ya ce maka kana shaye-shaye, kana shan wiwi, ko kana shan koken, ko kana shan giya, ko kana shan kaza. Sai ya kawo hujja. In ya kasa kawo hujja, sai ka nemi haƙƙinka, ya jingina maka cewa kana shaye-shaye. In ya kasa kawo hujjar kana shaye-shaye, sai ka nemi haƙƙinka. Ko ya jingina maka ƙazafi a cikin babin abin da ya shafi mutuncinka, ya ce ka yi zina ko ka yi luwaɗi ko ka yi kaza, ya jingina maka wani a cikin babin, ko kana neman dabba, ko kana amfani da hannunka, ko duk dai wani abu dai da zai taɓa mutuncinka, ko ya ce ke yar maɗigo ce, ko ya ce kai ɗan luwaɗi ne, ko ya ce ku mazinata ne, ko ya ce kuna neman dabba, ko ya ce kuna wato abin nan sihaƙi ko wani abu. To wannan ma haƙƙi ne da ya kamata a nema. Ko kuma ya maka a cikin abin da ya shafi nasaba ka, ya ce kai shege ne, kaga yawa babanka da babanka ƙazafi. To dole ya kawo hujja. In ya kasa kawo hujja, to zaka iya neman haƙƙinka. Duk a waɗannan matakai, matakin addini, ƙazafi a cikin babin addini, Shekul Islam ya ce at-tafsiqa, inna tafsiqa wa tabdi'a wa takfira haqqun ila Allah wa rasuli, fala yajuzu li ahadin an yahkuma ala ahadin bil kufri aw bil fisqi aw bil bid'ati illa bi nassin sarihin sahihin min Allah wa rasuli. Yace ce ma wane fasiki ne, ko wane kafiri ne, ko wane ɗan biɗa ne, ba haƙƙin kowa ba ne, haƙƙi ne na Allah kawai da manzansa. Baya halatta ga wani ya kalli wani ya ce masa kafiri, ya ce masa fasiki, ko ya ce masa ɗan biɗa, sai yana da nassi ingantacce sarihi tare da shurut, ya cika sharaɗinsa, sannan mawane sun koru, sharaɗi ya cika, mawane ya koru. Wala yatimu hukuma ta kullu shurut wal manafi tartafi. Idan zaka wa mutum hukunci, sai an duba sharaɗi, an duba mawane da za su tabbatar da wannan abu. Da haka shine ƙazafi a cikin addini, ƙazafi a cikin dukiya, ƙazafi a cikin rayuka, ƙazafi a cikin nasaba, ƙazafi a cikin hankali. Duka waɗannan mutum ya ce ya tabbatar maka da abin da baka yi ba, ko ya kore maka abin da kake tabbatarwa. Misali, ya ce kai kana shan giya, kaga tabbatarwa ne. In ya ce baya sallah, baka sallah, kaga ya kore maka abin da kake. Ai ce ai wani baya sallah, to sai ya kawo hujja. Me yasa ya ce baka sallah? Masallacin ku ɗaya, tare kuke sallah? Shi za a tambaya a tabbatar kana sallah ko baka yi. Baka zuwa jam'i daban, baka sallah daban. Kana yin sallah a farkon lokaci daban, kana yin ta a tsakiyar lokaci, kana yin ta a ƙarshen lokaci, kana wasa da ita daban. Ka tarikus salati, abin nan, jahidus salati, duk suna da bambanci wajen hawa biyar ne. Akwai wanda baya sallah ko bai yarda da sallah ba. Akwai wanda baya sallah ya yarda da sallah, ya yarda da wajibcin sallah amma baya yi. Akwai wanda ya yarda da sallah yana yin wata baya wata. Akwai wanda ya yarda da sallah baya yi akan lokaci. Akwai wanda ya yarda da sallah baya yi a jam'i. Akwai wanda ya yarda da sallah yana yi a jam'i. To da haka matakai matakai ne har zuwa kan wanda za a fille masa kai a shari'a. Duk matakai matakai ne. Sai in ka jingina mutum baya sallah, in ka kasa kawo hujja, saboda ai in ya tabbata baya sallah kuma yana inkarin wajabcin sallah, Kuma aka yi masa iqamatul hujja bai karɓa ba, ai kaga ya fice musulunci. To kaga wanda zaka ruguje masa ni'ima mafi girma da Allah ya masa ta musulunci, to kana buƙatar ka kawo hujja da dalili, kana buƙata ka duba mawane, ka duba shurut kafin ka yanke masa hukunci. In baka da wannan, to yanzu yana iya neman wato ainihin haƙƙinsa. Sai kamar na gaya muku, ƙazafi a social media daban yake, ƙazafi a jarida daban yake, ƙazafi a rubuce da sauti ko da murya. Akwai kuma ƙazafi ma, wani nau'in ƙazafi shi kuma na yanke maganar mutum, a yanke farko, a yanke tsakiya, a jona ta. Akwai ƙazafi kuma na ƙirƙiran ma AI. Yanzu kawai malami yana wa'azi, sai kawai a zo mata sun zo sun rungume shi, wannan ƙazafi ne. Wanda ya shirya wannan bidiyon na ya sa mace ta zo ta wa malami kiss yana wa'azi, kuma ba matar, shi ya ƙirƙiro ta daga AI ya zo ya jingina wa malami, to wannan shi ma san tsinanne ne shi, don ya yi wannan ne da nufin ya ɓata sunan malamin ko kuma ya masa wulaƙanci ko ya tozarta shi. To kuma duk wanda yake tozarta malamai ko sahabbai ko annabawa ko mala'iku ba zai gama da duniya lafiya ba. Saboda ai Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'ika ya kawo masa wahayi, shi kuma annabi sai koya sahabbai, sahabbai suka koya tabi'ai, tabi'ai suka koya malamai. Wannan saƙon ne na annabi yake ta tahowa haka haka. Duk da raunin malamai da kake gani, to su ne dai wannan saƙon na annabi dai a hannunsu yake. Alƙur'ani ne da sunna da kuma abin da za su taimaka wajen fahimtar ƙur'ani da sunna ɗin na usulul fiqi, na mustalahul hadisi, na nahau, na sarfu, na balaga, na ilmul qira'at, duka waɗannan abin da zai taimaka nan sifa. To wannan duka ka yi ƙazafi. Sannan ƙazafin nan na rasa wanda yake yi. Sai ka ga wasu malaman Tijjaniya ko na Ƙadiriya ko na Izala, sai ka ga duk an musu irin wannan. To wataƙila mai yin wannan yana son ya haɗa faɗa ne, in an ga na 'yan Tijjaniya a ce 'yan Izala ne suka yi musu, in an ga na 'yan Ƙadiriya a ce Izala ne suka yi musu, in an ga na Izala a ce 'yan ɗariƙa ne suka yi musu, su ma su je su rama. Kuma asali da wuya a ce dai wanda yake ɗalibi a gaban malamai ko na Tijjaniya ko na Ƙadiriya ko na Izala ko na waye ya ɗauko hoton wani malami dan baya ƙungiyarsa ko baya ɗariƙarsa ko ba su da fahimta ɗaya da shi, ya ɗauko shi ya zo ya gutsire maganarsa ko ya jona masa wata magana ko ya ɓata hotonsa ya nuna shi tsirara ko ya nuna shi yana runguma mace ko ya nuna shi yana rawa. Hafizin Alƙur'ani, masanin tafsiri, mai karantar da addini, ka sa shi a wannan sura, ka mai da abun wasa ko neman followers. Ko kuma wani mutum ya maka ƙazafin ma ya ce ka mutu. Kawai wani aka zo aka yi haka da azumi, kawai mutane suka zo aka yi ta kira na a waya, wani kawai ya je ya sa hoto na, ya sa gawa a gaba, ya nuna ana sallah, ya ɗauko hotunan malamai suna kuka a wasu munasaba daban-daban, wasu wani gurare ne daban-daban, ya zo ya jajjona su a jiki, aka nuna su cewa Allah ya ji kan wane ya tafi. Wannan lokaci ne in yayi ba yadda za a yi, dole za a tafi. Amma wannan ai bai kamata ba. Duk waɗannan wasu na yi ne don neman suna, don neman followers, don neman likes, don neman trending da makamantan irin waɗannan abubuwa. To duk waɗannan abubuwa wallahi sai mutum ya zo ƙarshen rayuwarsa zai girbi irin waɗannan abubuwa, zai sha mamakin abin da zai faru a kansa. Domin shiga cikin mutuncin mutane yana da hatsari, shiga cikin rayukan mutane yana da hatsari, shiga cikin wato abin da ya shafi dukiyar mutane yana da hatsari. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Mun ji daga Alƙur'ani haramun ne ƙazafi, mun ji a sunna da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haramun ne ƙazafi, mun ji ijma'in malamai sun haɗu akan haramun ne yi wa mutum ƙazafi. Kuma an faɗi sharuɗan wanda za a wa ƙazafi da sharuɗan wanda zai ƙazafi da kuma sharuɗan yadda ƙazafin zai fito da kuma yadda ake janye ƙazafi idan an yi shi da kuma hukunce-hukunce guda uku da aka yi wa mutumin da wato ainihin yawa wani ƙazafi. Shine a ilanin a sanar da cewa shi fasiki ne, sannan na biyu a ƙi karɓar shaidarsa, na uku kuma a bulale shi bulala 80. Sai idan shi wanda aka wa ƙazafin wato shi ne ya yadda ya janye ya ce ya yafe, ko kuma shi ɗin ya je ya janye maganar ya nemi afuwa da makamantarsu, ko kuma ya kawo shaidun da suka tabbatar da abin da wato ya faɗa, ko kuma shi wanda aka wa ƙazafin ya tabbatar da cewa eh, abin da aka faɗa ɗin gaskiya ne. To kaga magana ta ƙare. Kai aka wa ƙazafi an zo ana nema maka haƙi, sai kuma ka ce abin da aka faɗa daidai ne, kuma aka fahimci ba wata barazana aka yi maka ba, cewa kamar misali a ce to idan baka ce ka je ka amsa wannan abun ba to za a iya, sai aka ga daga baya kamar tilasta shi aka yi ko tirsasa shi aka yi ya je ya amsa wannan laifin na ƙazafi da aka yi masa, alhalin kuma ba gaskiya ba ne. To waɗannan abubuwa duka da wanda suka mai da ƙazafi, yin ƙazafi sana'a, hanyar cin abinci, hanyar neman kuɗi, hanyar rayuwa, har ma an bai yi ƙazafi ɗin ba shi ba bai da abinci.
Har ma ƙwararre ne shi akan yin ƙazafin. Shi ƙwararre ne wajen ɗauko ƙazafin, ƙwararre ne shi wajen yaɗa ƙazafin, ƙwararre ne wajen hanyoyin da zai biya ga cewa ƙazafi ya yaɗu cikin jama'a. Da haka suka ce shi alƙazifu, mai yin ƙazafi, akwai sharuɗa guda biyar da suka samu. Na farko, ya zama ya balaga. Ƙanƙanin yaro ka zo ka kawo yaro ɗan mitsitsi ƙara ka ce ma ƙazafi, sai dai a duba a gani surutu yake, a ja kunnensa a hana shi. Sannan ya zama mai hankali, ba za ka kawo mahaukaci bugagge ka ce ya maka ƙazafi ba. Kuma ya zama cewa ba shi ne baban wanda ya wa ƙazafin ba. In uba ya kalli ɗa ya ce masa shege, ai dama an san faɗa ne, ba wai yana nufin shege ba. In shege ne, ba shi ya shegantaka ba. Ko uwa in rai ya ɓaci suna faɗa wannan, ce shege ɗan banza. To wannan kalmar da ta faɗa uwa ɓaci rai ne, ba za a kai ta kotu a ce ta yi ƙazafi ba. Sannan ya zama abin da ya ɗin ya yi shi ne bisa zaɓinsa, ba bacci yake ba, ba tilasta shi aka yi aka cewa shiga kai wani ƙazafi ba. In an gano cewa wani ne ya tilasta, to wanda ya tilasta shi za a kama. Sannan ya san cewa yin ƙazafin haramun ne. So da haka idan ba a ilmantar da shi ba, sai dai a yi masa wani abu daban. To sannan akwai sharaɗi guda biyar da aka sa akan shi kansa wanda al-maqzuf, wanda aka wa ƙazafin. Na farko, ya zama cewa mutum ne musulmi kuma mai mutunci, kuma ya zama mai hankali, ba mahaukaci ba. In mutum ya ce mahaukaci ya yi kaza, dama mahaukaci ba abin da ba zai iya ba. Sannan ya zama shi ma mai balagagge ne, mai hankali. Sannan kuma ya zamo dama mutum ne da aka san shi da mutunci. Amma karuwa a gidan karuwa ta ce an mata ƙazafi, to sai me? Ɗan Daudu ya ce wa karuwa, ko karuwa ta ce ɗan Daudu sai in ci mutuncin ka, ya ce in kin gan shi ba, ba sai ta gan shi ba, sai an ga mutunci ake cin mutunci. So wanda ya yadda zubar da mutuncinsa akan hanya, ai babu shi ma. To kaga ka, amma wanda yake dama an san yana ma gudun abin, yana ko kuma yana yi a ɓoye. Hatta bin mutane ana musu bincike, in dai ba abu ne ya fito fili ba, ba a yadda a musulunci ka dinga bin mutum kana masa bincike, kana masa ƙwaƙwafi, kana bibiyarsa ba. Wannan shari'a bata yadda da wannan ɓangaren ba, kuma bata yadda wani ya zo ya sa wani a gaba yana bibiyarsa yana masa bincike ba. Sai in gwamnati ce take ganin wani mutum zai zama hatsari akan rayukan jama'a ko akan harkar tsaro, a kafa kwamiti ko a sa ƙwararru suna bibiyarsa don a gano irin laifin da yake shiryawa zai yi, ko irin laifin da yake yi, ko irin hatsarin da zai iya kawowa na rashin zaman lafiya. To wannan ba komai, a sa kwamiti ko a sa ƙwararru waɗanda suke ƙware akan harkar tsaro su dinga bin sa suna bincikensa, suna kuma neman a dalilan da zai sa a kama shi. Alhamdulillah, nan za mu tsaya, sai mu buɗe layi, sai mu ji ɗan mintunan da ya rage mana. Muna fata Allah ya tsare mu, ya tsare mutuncinmu da addininmu da rayuwarmu da zamantakewarmu, ya kuma toshe kafa duk da yadda waɗanda suke wa mutane ƙazafi da sharri da ƙage a kafafen social media. Waɗannan mutane ya kamata a ɗau mataki na shari'a a kansu. Dama akwai doka a musulunci, akwai doka ta ƙasa, akwai dokoki daban-daban da suka baka dama ka kai mutum ƙara kotu, kuma ana kaiwar. Ko mutane ba sa kaiwar ne, sai ka ba mutum dama, na baka awa 24 ka je ka janye abin da ka faɗa a kaina wanda ka san ba gaskiya ba ne, in ba ka ba mu haɗu a kotu. Alo? Wa alaikum salam rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam, muna muku fata. Magana Muhammadu Mahe daga jihar.
Muhammadu Mahe.
Ya malam, barka da yamma.
Kana lafiya?
Allah lafiya kalau malam.
To ka ji abin da muke tattaunawa?
Mun ji lallai malam kan magana kan kazafi ko kuma kafi.
Eh.
Sai na da tambaya guda ɗaya malam kamar haka.
Eh.
Shin wanda ya idan har mutum ka kai shi ƙara ko ga mahukunta ko ka kai shi tafi da wannan laifin a kansa, shi ne ɗan fi cancanta ko don ni ma kana na kan gudu na samu kaina cikin wannan abubuwan da gudu da
Ai abin da yasa idan mutum ya riga ya rubuta, idan mutum ya rubuta yau, kana ji Malam Mahe? Idan mutum ya rubuta a social media ko a jarida ko a faɗin labarai ko ya faɗa ko ya wani hoto haka na ɓatanci ko ya wani bidiyo ko ya ƙirƙiri wani AI ya yi maka ƙage da shi, to za ka ba shi awa 24 ka ce ya je ya janye ya ƙaryata kansa ya ce ba gaskiya ba ne. Idan ya ƙi, sai kai shi ƙara kotu tare da evidence wanda zai sa a yi masa hukunci irin wanda ya dace da shi. In ko mutum zai Allah ya sai bawa Allah, shikenan, sai Allah ya saka maka. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Kana Magana da Bashir ne daga nan Kafancan.
Basir?
Hello?
Basiru kowa?
Bashir daga Kafancan.
Bashir.
Kaduna State.
Ok.
Malam, na wuni?
Lafiya lau, kana lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ka ji abin da muke tattaunawa, Bashir?
Na?
Ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh, na ji abin da ake tattaunawa.
To me za ka ce, yankin ku ana samun irin wannan masu yi wa mutane ƙazafi da ƙage da sharri?
Gaskiya ana samu sosai ma kamar wannan lokacin da muke yanzu a halin yanzu.
Yanzu kan abin ya yawa. To wane mataki kake ganin ko ku ba a ɗaukan mataki a nan ko ana ɗauka?
Gaskiya mu ana ɗauka sosai ma, amma dai abin da sai a hankali. Wani lokacin sai an ɗauki matakin, maimakon a yi abin da ya kamata kuma sai a ji daga baya gaba ɗaya abin ya zama shiriri ta.
Eh, na gane. To wataƙila saboda rashin himma ta waɗanda aka wa ƙazafin ne, ko kuma an zo an ba su haƙuri. Dan wata ran mutum ya yi
Sai su gani a su ga abin da yake faruwa. To amma matsalar da an kawo mutum kuma sai su ga ta bin hanya wajen manyan manyan mutane haka yanzu.
Dama abin da ke faruwa wasu abin in ka ji haka ya faru, wani ne ya tura aiwa wani ƙazafin. Saboda haka in za a kama wancan sai zai ga za cewa za a kamo shi, shi yasa sai ya zo ya kare shi. Dan wani shi wani ne yake tura shi ya ce je ka rediyo kai wa wani ƙazafi ka ɓata masa suna da kai ce kaza. To shi yasa sai ya zo yana neman kuma yadda zai kuɓutar da shi.
Kwarai da gaske, to Allah ya samu dace amma.
To amin. To Bashir daga Kafancan, sai wa waye kike magana yanzu?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da wa muke? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah ya taimaki malam, Allah ya kada lafiya.
Amin, da wa muke magana?
Ai Jafar mai manja.
Sha'ibu Jafar mai manja. To ka ji abin da muke tattaunawa?
Allah na ji abin da ake tattaunawa malam akan kazafa kazafa da.
To kai ya mai kake to kai yaya kake ganin yanzu harkokin na yadda suka zama yanzu?
Ai malam, musamman wannan sharin da za ka wa mutum ya mutu alhalin bai mutu ba, wannan abu ya fi kowa, ya fi komai sirri malam.
Gaskiya ka akwai ana yi.
Ya fi komai ɓata rai malam.
Sosai. Ai ta maka waya ana ta masoya suna kuka, makiya suna farin ciki ka mutu. Sai kuma mutum yana nan da ransa bai mutu ba.
Wannan abu yana ɓata mutane rai da yawa.
Eh to ya za a yi da azumi haka aka yi ta yaɗa hotuna na, aka yi ta min sallar jana'iza, aka yi min har kabari na aka nuna. Wata sallar ma wani ma ni nake wani sallah kuma aka ɗauko hoton aka sa ana min sallah.
Wallahi malam na gani.
Kawai ka gani, to sai addu'a, Allah ya sauke. Wannan abun ya zama ban san me ake nema da waɗannan abun ba. An ce trending ake ko? Trending ake ko? Da akwai mutum zai ga trending. Ranar da ya haɗu da Allah ya ɗauki alhakin mutane ya bakanta wasu rai. Ai ta waya daga jihohi, ai ta waya daga mutane suna son su tabbatar da ingancin labari. Wani sai ya bugo maka waya ce, ka alhamdulillah aka ce ka mutu malam, ce to da na mutu za ka yi magana da ni. Ai ta waya, ai ta test. Wani ya kuma wani bai ji wayan ba ya damu. Kuma wannan ranar tana zuwa, ba wai rana ce da ba za ta zo ba, amma mutane su daina gaggawan kashe mutane, suna musu jana'iza, suna binne su, suna kuma nemo hotunan mutane suna ɗaɗɗorawa a kai don wai a ce wannan labarin nan da nan ya yaɗu, nan da nan ya karɓu, nan da nan ya nemi suna, nan da nan an san da shi. To hatsari ne babba, ya kamata kowa ya ji tsoron Allah, ya san cewa yin ƙazafi da yin sharri da ƙage da ɓata suna ba daidai ba ne, kuma ba ɗabi'a ba ce mai kyau, ko musulunci bai yarda da ita ba. Kuma mun ji hukunce-hukunce da aka tanada sun kai guda uku bayan bulala ga wanda bai janye ba. Sannan na biyu mun ji cewa za a yi masa hukunci da cewa shi fasiki ne. Sannan na uku, ba za a dinga karɓar shaidansa ba saboda wannan ƙazafin da yake yi wa mutane. Saboda haka wanda suka san sana'arsu shine sun mai da yi wa mutane ƙazafi sana'a, kuma sun tafi da rayuwarsu akan yin ƙazafin, ya kamata su ji tsoron Allah, su gyara, su daina, su nemi afuwa, su san cewa musulunci bai yadda ba. Na'am.
Assalamu alaikum
wa alaikum salam, da wa muke?
Malam, sunana Malam Ibrahim.
Sunanka Malam Ibrahim. To Malam Ibrahim, muna jin ka. Ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh, a'a, ni tambaya ce da ni gaskiya.
To me tambayar taka, Malam Ibrahim? Allah sa mun sani. Daga ina kake? Malam Ibrahim ya zai tambaya kuma wayarsa ta tsinke. Bai ma gaya mana daga inda yake ba.
Su da haka a lura, inna dima'akum wa a'radakum wa amwalakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum haza fi baladikum haza fi shaharikum haza, ala hal ballagtu, Allahumma shahad. Wannan sako ne guda uku cikin hajjin bankwana Annabi alaihi salatu wasallam ya haɗa su. Kuma waɗannan abubuwan da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam su ne fa yanzu ake ta wahala a kansu. Dukiyar jama'a, rayukan jama'a, mutuncin jama'a, su ne ake ta didibniya a kai. Duk kawai gari sai kaga an kashe mutum ba dalili, an nakasta wani ba dalili, an ci mutuncin wani ba dalili, an ci dukiyar wani ba dalili na shari'a. Halo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Da gafar malam, kana magana da Salisu Katsina.
Salisu.
Na'am.
Katsina.
Na'am malam.
To Salisu, kana ji, ka san me muke tattaunawa yau?
A'a malam.
A baka ji ba ma kenan ko?
Eh, a watan ne dai na ga ka ɗora namba ta kace ga wannan za a yi tambaya da sauransu.
Yau program aka yi a cikin shirinmu na Addini da Rayuwa, mun tattauna akan ƙazafi da ƙage da sharri da ƙirƙiran wasu abubuwa na fasahar zamani da sanar da mutuwar mutane ba su mutu ba, da jingina wa mutane abubuwan da ba su yi ba, da kore musu abin da suke yi, wanda ya yawa yanzu a cikin social media don neman suna da trending da makamantansu.
Gaskiya ne malam, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan ƙoƙari malam, muna jin daɗin gabatar da wa'annan shirye-shirye ƙwarai da gaske.
To mun gode, mun gode Salisu, mun gode Salisu, amin.
Muna ilmantuwa da haka. Allah ya saka da
Halo?
Alo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke?
Assalamu alaikum.
Eh, wane ne?
Ali ne daga Madabu. Dama tambayar wannan lambar wani an tura mai ita da Allah. Ta wasu ake tambaya ko tana ake tambaya kira.
Ai wannan kawai da wannan ita waya ana buɗe ta ne gabaki ɗaya awa ɗaya a sati. Da an gama wannan program ɗin shikenan an kashe ta sai wani satin. Ita kawai tana amfani ne awa ɗaya, shi yasa kaga muna da miss call 200 yanzu da 18. Amma da mun gama wannan program ɗin za mu kashe ta, to ba za a sake buɗe ta ba sai ranar Alhamis ƙarfe 4:30 zuwa 5:30, daga nan sai a sake rufe ta. So ana buɗe ta ne kawai akan wannan program ɗin, da an gama to ta daina aiki.
Okay, to na gode.
Eh, to yayi kyau. Da wasu ba sani ba sun ɗauka buɗe wurin ta ake a buɗe kamar layin tambaya da kai kake sawa. Ka dinga sa layin tambaya a cikin shirin Addini da Rayuwa. So muna ba mutane abin nan sanarwa cewa wannan layi yana aiki ne kaɗai a lokacin da ake tsakar shirin gabatar da Addini da Rayuwa. Da an gama ake kashe layin. So mutane su ta cewa sun ta bugawa ba sa samu. Yanzu ka ga miss call gashi muna da 218 miss call, ka gani. Ka gani 218. Wataƙila ka ga wasu sun ta shigowa ne lokacin da mun riga mun rufe. Halo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana?
Sunana Tijjani Salisu Ingawa.
To Tijjani Salisu Ingawa, Ingawa Katsina kenan ko?
Inda aka kuma sarki huɗu.
Eh, to ka ji abin da muke ta?
A ban ji abin da kuke tattauna ba, amma dai ina ma fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala saka ma da alkhairi, kuma muna fatan wata rana za ka ziyarci garin mu kamar da ka je mani shekarun baya.
A kusa da Mani kuke?
Eh, ai daga sai ka zo Ingawa sannan ka je mani.
Ok, sai an fara zuwa Ingawa sannan a zo Mani.
Ƙwarai da gaske.
To insha Allah, Allah ya ba mu sa'a wata ran mu zo.
Allahumma amin. Shi Allah saka da Allah
Mun gode man Tijjani. Amin, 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 amin. Mun gode shi. Man Tijjani daga Ingawa ta Katsina State ya ce mun wuce ta garin su mun je garin Mani wani lokaci can baya har mun yi wa'azi. Yana ga ya kamata su ma a ziyarce su wata rana. Allah ya kaddara haka ya kawo mana lokaci. To lokaci ya yi, za mu tsaya a nan, muna ba mutane haƙuri. Abin da muka tattauna yau shine hukuncin kare mutunci a addinin Musulunci, wanda yana cikin maƙasidin shari'a, hifzuddini, tsare addini, wal mal da dukiya, wal nafs da rai, wal ird da mutunci, wal aqali da hankali, wal nasabu da nasaba. Yana ci abubuwan da ake karewa. Ba a yadda a Musulunci a taɓa waɗannan. Wani ba zai zo ya ci mutuncin addini ba, wani ba zai zo ya kaudar ya kashe wani ba, wani ba zai zo ya ci dukiyar wani ba, wani ba zai zo ya gusar da hankalinsa ko ya gusar da na wani ba, wani ba zai zo ya ɓata mutuncin wani, wani ba zai zo ba ɓata nasaba wani ba. Waɗannan ba a ɗaga ƙafa akan waɗannan abubuwan da na lissafo.
A cikin duk shari'a in ka duba ta musulunci, waɗannan abubuwan take karewa, take tsarewa. To daga cikin ɓangaren kiyaye mutunci shine ake kare, aka fito da hukunce-hukunce na ƙazafi. Mutum ya je kawai ya mutan ƙage ko a addininsa ya ce shi ba musulmi ba ne, ko shi kafiri ne, ko shi fasiki ne, ko shi ɗan bid'a ne, ko shi kaza, ko ya shiga ya ce shi ɓarawo ne, kaga ya masa ƙazafi a harkar dukiya, ko ya ce shi wato lalatacce ne, yana lalata, yana baɗala, alhalin baya yi, ko ya je ya ce wato ya faɗi wasu abubuwa dai da dukkansu, ko ya je ya ƙirƙiri AI ya masa wani hoto, ko ya canza masa wata murya, ko ya je kawo wani abu ya haɗa shi da shi, ko ya kore masa wani abu. Duk waɗannan abubuwa suna cikin babin ƙazafi, wanda mun ji shari'a ta ɗau hukunci tsaurara guda uku. Na farko shine bulala 80 ga wanda ya ƙazafi, na biyu shine hana shi karɓar shaidarsa, na uku ko shine hukunci da fasikancinsa sai in ya tuba. Tuban kuma shine ya shiga kafafen da ya rubutu ko ya karanta, ya je ya janye abin, ya ba da haƙuri, ya kuma yi ƙoƙari ya yaɗa abin har sai ya kai kunnen waɗanda ya wa waɗannan abubuwan. Domin lokacin da kake ma wani ƙazafi, yana da masoya, yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da zuriya, wani ma yana da jikoki, wani ma yana da taɓa kunne. To maƙiyansa suna gefe suna jin daɗi, masoyansa suna gefe suna jin zafi. Shi yasa shari'a bata yadda da magana da zaka je ka sake ta. Duk wanda ya imani da Allah lahira ya iya bakinsa. Duk wanda ya imani da Allah ya faɗi alheri ko ya shiru. To muna fatan alheri gaba ɗaya. Mun samu kiran Muhammad Mahi daga Bauchi, mun samu kiran Bashir daga Kafancan Kaduna, da kuma Sha'aibu Jafar mai manja, sai kuma Malam Ibrahim wanda shi ba mu ji daga ina yake ba, sai Salisu daga Katsina, sai kuma Aliyu daga Madabo Kano kenan, sai Tijjani Salisu Ingawa daga Katsina State. Muna muku fatan alheri, wassalamu alaikum.